Sabuwar hanyar da za ku samu kuɗi da New Athena. Ka tsaya kasance da ni step by step domin ka ga yadda ake aiki da wannan website. Idan ka rijista da website ɗin, za ka samu welcome bonus na 1,500, sannan kuma duk WhatsApp ɗin da ka haɗa za ka samu maximum ₦9,000. Ka tsaya kasance da ni step by step domin ka ga yadda yake aiki, duk da cewa a baya na kawo mana makamancin irin wannan website ɗin, sai dai ba sa ba da damar a yi linking, idan kai linking baya working. Amma kafin mu ci kaɗa da bidiyon, da ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka yi like na wannan bidiyo. Idan da dama ka yi share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. So da farko na ajiye muku link a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu wannan link ɗin a farko, shine na register. Sannan kuma zaka iya kai join na WhatsApp group namu ko kuma Telegram domin kake samun update masu biya akan lokaci. Ka tabbatar ka join na Telegram channel namu da kuma WhatsApp domin kake samun update ingantattu kuma legit. So zaka clicking akan link ɗin kamar haka. Bayan ka danna link ɗin kamar haka, zai redirecting ɗinka, zai kawo ka inda zaka yi register. Zaka zaɓi ƙasar da kake. So ni ina Najeriya, zan zaɓi Najeriya. Za ku ga suna kamanceceniya da irin wancan, amma ba ɗaya bane, kawai dai suna kamanceceniya ne. So zaka danna akan confirm. Idan ka danna akan confirm kamar haka, zaka zo ka zaɓi yaren da zaka yi amfani da shi a website ɗin. So zan zaɓi English, zan zaɓi English kamar haka. So sai na zo in danna akan ga yanayin tsare. Idan kana akan got it, sai ka danna akan log in now ɗin nan. Idan ka danna akan log in now, zaka iya kai amfani da email ko kuma phone number. So a nan gurin, idan ya kawo ka nan gurin, zaka iya amfani da number waya. Wancan dole sai ka sauke application, shi wannan ba dole sai ka sauke app ba, zaka yi amfani da website ɗin kai tsaye. Inda email zaka yi amfani, sai ka putting na email naka a nan gurin. Nan sai ka saka password. A wannan invitation code ɗin sai ka bar shi domin samun wannan welcome bonus ɗin. A nan gurin zai ɗan kawo maka wannan verify, zai ɗan yi a zai buƙaci ka verify domin ya tabbatar da kai ba robot bane. Idan da network mai ƙarfi, nan da nan za ka ga ya wuce maka, sai kai ticking domin ya baka damar kai verify. Idan ba network, za ka ga yana working. Idan ba network, za ka ga baya tafiya da sauri. So inda number waya ne kuma, za ka zo ka switching ka koma phone number. A nan wurin sai ka sa phone number naka, sai ka sa password ko nambobi ne guda shida kai ka amfani da shi. Sai ka tabbatar kai wannan verify din. In ba network mai ƙarfi, verify din baya yi. So ni already ina da account, zan yi login na account ɗina kamar haka. So kamar yadda kuke gani, idan ya kawo ku cikin home, a nan gurin zai buƙaci ku linking na WhatsApp. Idan ka zaɓa ɓangaren me kuma ka danna, za ka tarar da sun baka wani welcome bonus na ₦1,500. So sai ka dawo kan home kamar haka. A nan gurin, kamar yadda gani, ga bayanin da suke maka nan a nan gurin. Idan ka zo kai connecting na WhatsApp a nan gurin, za ka ga estimate revenue shine ₦9,000. Misali, idan kai linking na WhatsApp, ya danganta da yanayin WhatsApp da kai linking da shi, idan mai Meta verify ne ko kuma wani daban ne. Idan ya kasance strong dai, wanda zai iya tura maka saƙonni da yawa sosai, so tabbas za ka yi making na wannan ₦9,000. So idan na zo na danna akan details ɗin nan, gashi nan, na zo na danna akan details kamar haka, ga yanayin bayani na akan yadda linking ɗin yake. So ga nan za ka karanta bayanan yadda suke. Minimum a baka samu ba, idan ka tura saƙo guda ɗaya, a baka samu ba guda ɗaya ka samu ₦15,000. So kuma WhatsApp ɗaya idan kai dace, zai iya tura maka wannan saƙon da zai maka making na wannan ₦9,000. Sai ka zo ka danna akan link WhatsApp ɗin nan kamar haka domin ka je ka yi linking ka fara samun kuɗin. Wannan alama ta link WhatsApp, sai ka danna akan shi kamar haka. Idan ka danna akan shi kamar haka, ga wani arrow nan, zai buƙaci ka zo ka zaɓi ƙasar ka. So akwai ƙasashe da dama wanda za su yi amfani da wannan website. So ga wani arrow nan, sai ka danna kan shi kamar haka. So ni ina Najeriya, zan ɗan yi scrolling ko kuma in yi searching kamar haka. Ga dai ƙasashe nan da dama, sai in zo in yi searching na Najeriya kamar haka. Idan na sa a Najeriya, ga ta fito min da +234. Akwai ƙasashe da dama wanda za su yi amfani da shi. So sai ka zo ka saka number da aka yi amfani da ita a nan gurin. So za ka yi putting da number wayar da za ka yi linking da ita. So ga na sa wannan number wayar, za ka iya ka cire ziran farko in ka ga dama. Sai ka danna akan WhatsApp web ɗin nan, zai ce "Please wait." Kawai sai ka jira shi domin ya baka code wanda za ka yi linking da shi. So bara mu jira shi mu gani. So kamar da gani, gashi ya bamu 77 ko automatic. Gashi ya bani wannan notification. In wai ka bata baka notification, ka shiga cikin WhatsApp ɗin naka wanda ka sa number, ka shiga 3 dot icon, 3 dot, ka shiga 3 dot, sai ka shiga 3 dot, sai ka shiga linking device. Ka shiga da sauri ka sa wannan 77 ɗin. Idan baka sa da sauri ba, so zai yi abin nan, zai ki maka linking da wuri. So ga ya bani 77 gaba ɗaya. Zan zo in danna a 77 kamar haka. In Samsung ko iPhone kake amfani da shi, zaka iya kai copy. A mafi yawanci a Android baya damar ai copy, sai dai ka sa da daidai a wurin nan. So ga nan ina sawa a hankali a hankali. So ni da yake Android nake aiki da shi. So ga nan zai yana loading. So za mu jira shi kaɗan kamar haka kafin ya gama loading. Idan ba network mai ƙarfi ko kuma baka yi sauri wajen sa wannan code ɗin ba, za ka ga linking naka ɗin yaƙi. Idan ya nuna maka yaƙi, sai ka goge, ka cire shi a recent, ka sake reloading, ka zo ka sake a baka wani sabon code ka yi amfani da shi. So ni ga nan linking ɗina ya successfully. So zan ɗan yi save na device kuma me zan iya sa, sai na akan save. Bayan kana akan save, za ka ga yana active. Idan ka kuma Za ka jira shi kaɗan, za ka ga login successfully. So daga nan za su fara aiki, za a fara tura maka saƙo, kai kuma kana kwashe kuɗinka. So a wannan da haka yake aiki. Iya WhatsApp ɗinka, iya samun kuɗinka. Iya WhatsApp ɗinka, iya samun kuɗinka. Zan danna akan OK kamar haka. So yanzu WhatsApp ɗin yana online kamar yadda kuka gani. So idan muna son mu fara task, za ka zo ka danna akan task domin ka fara tura saƙo kamar yadda ake na wannan message, kamar yadda aka yi job 77 WSGO ne da dai sauransu wanda muka yi dai a bayan nan. So za ka zo ka danna akan start task ɗin nan. Iya yawan WhatsApp ɗinka, iya yawan samun kuɗinka. Idan kana da WhatsApp da yawa, sai ka yi amfani da su, amma kar ka yi amfani da main WhatsApp naka wanda kake business da shi. Ka nemi WhatsApp ɗin da baka amfani da shi, domin ana banning. Idan an maka banning, ka gyara. Ana banning kuma ana samun kuɗi, shine gaskiyar magana. Sai ka danna akan start. So ga nan zai fara tura min saƙo, task in progress. So zai fara tura min saƙo. Idan na danna, za ka sake danna akan task, start task nan, yana ɗan please wait nan, yana please wait nan, ga nan task abun nan. A haka a haka dai za ka ɗan abun nan, zai ce ka ɗan jira shi. Wannan start ɗin dai a shi za ka dinga dannawa kamar haka. Ga nan za ku ga yana tura saƙon, yana ɗan cewa please wait abun nan. Za ka jira reward ɗinka dai koya dai. Bari in ɗan yi skip. So wajen start ɗin nan za ka danna domin kake tura saƙon. So idan ka tara kuɗinka kuma ya kai minimum abin da za ka cire a kamar ₦3,000, za ka zo ka danna add bank card ɗin nan, add bank card, sai ka je ka yi setting na bankin ka, ka je ka abun nan, ka setting na account naka da komai da komai. Sai in kuma za ka yi withdraw ɗin kawai bayan ka saita bankin ka, sai ka zo ka danna akan ɓangaren wallet. Idan ka zo ɓangaren wallet kamar haka, so za ka ga gashi nan abin da yake, abin da ka samu. So ga nan za ka danna akan withdraw, za ka ga adadin abin da ake cirewa. So minimum dai shine ₦3,000. Za ka da zaɓi account, ga kuma receiving account da kuma da kuma. Kawai sai ka danna akan withdraw button, za ka ga withdraw ɗinka ya shiga immediately. Muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village. Sai idan mun haɗe da ku a next video.
Let